Ake wa juna, dukansu babu wanda bai ji kunyar ganin ɗan uwansa ba, amma Libna sai ta kanne a zuciya ne ta jiɗar, amma a fuska sai ta matse, ta yi wa Fatiman kallo ɗaya ta watsar, ta ja hannun Honorable suka shiga cikin supermarket ɗin. Ganin hakan yasa ita ma Fatiman ta yi gaba zuwa motar Alhaji Hamza, shi ma ya mara mata baya. Shi bai san me ke tsakaninsu da Libna da Honorable ba. A mota kuwa bakin ta tsit, ta kasa magana saboda gabanta bai daina bugawa ba. Tsoronta Allah, tsoronta Libna kada ta gaya Zi ta ganta da saurayinta, domin kuwa ta tabbata sai sun yi ta watse da Zi, saboda tana morar Alhaji Hamza, ba wai sansa take har zuci ba, tunda tana da samari da yawa, shi kaɗai ne dai ta fitatsa ta kuma fi fifitawa, tunda shi ne ke shiga ciki da wajen gidan, domin shi ya sai mata gidan da take takama da kuma motarta. Wani hotel ya kama suka yada zango. Ya ga ta ƙi sakin jikinta tun ganin Libna da ta yi ta canza masa yanayinta, ya canza, ba wani kuzari take al'amuranta. Wata 2 da kawo wa Alhaji Ibrahim mahaukaciyar nan gidansa da ya sa a kawo masa domin cika ƙudurinsa da bokansa ya sanya shi, ya ga wani sauyi a tare da ita. Kullum sai ta yi ta kele amai, gashi alamu ya nuna ba ta da cikakken lafiya a jikinta. Ya rasa yadda zai yi, domin shi kam ba zai iya kai ta asibiti ba ko ya kira likitansa ya duba ta. Ya san yin hakan tamkar tonuwar asirinsa ne a matsayinsa na ɗan majalisa, an sassan shi a gari, za a iya yi masa wata fassarar. Ya rasa yadda zai yi, magunguna kawai ya sa aka nemo masa na zazzaɓi ya ɗura mata dan da ƙyar ta sha su. Dama ita ba surutu take ba balle buge-buge, in ka ganta shiru da ita. A farkon zuwanta gidan nema take masa turjiya a komai, baya ma idan ya neme ta. Sai kuma daga baya dawo yana tausayinta, ba zai iya mayar ta inda ya sa aka ɗauko ta ba, ya fi son sai ta warke kada cutar ta yi yawa, dan in ta mutu ya san shi ne da alhakin komai. Sai ya dawo bata kulawa, abinci mai kyau yake bata. Daga shi sai yaron shi Mu'azzam da abokanan nasa biyun suka san da zamanta a gidan. Cikin wata 4 da zuwanta gidan, ba sai ga ciki ya bulla a jikinta ba. Ya girgiza matuƙa, kullum baya baccin kirki, domin ya san asirinsa zai tona a gaba in har ta haihu a gidansa, kuma in har aka kama shi da wannan laifin za a iya tumɓuke shi akan matsayinsa, kuma gari zai ɗauka da wannan zancen. Gashi dai cikin ya fito, ya rasa yadda zai yi, sai ya tara abokanansa yake gaya musu domin su bashi shawara. Alhaji Ridwan, abokinsa na hannun dama, ya ce da shi, "Yo kai, ai abu ne mai sauƙi wannan, kawai ka bata abinci da guba a ciki, kawai ta ci ta mutu." Da sauri Alhaji Ibrahim ya ɗaga masa hannu yana faɗin, "Dakata da wannan batu, ba zan iya kashe rai biyu ba. To in ma na kashe ta, ya zan yi da gawar? A sake wata shawarar dai." Alhaji Nasiru shi ma ya gyara zama ya ce, "Gaskiya ni wannan shawarar taka, Ridwan, ba ta yi min ba. Gara kawai a barta ta haihu, in ya so sai ka mayar ta can inda ka sa aka ɗauko ta. In ma za ka riƙe ɗan, to ruwanka, sai ka kai shi gidan marayu, tunda ɗanka ɗaya kwal a duniya, ba sai ka riƙe ba. In kuma kaga za ka bar mata ɗanta dai, sai ka zaɓa." Alhaji Ibrahim ya hau gyaɗa kai yayi na'am da wannan batu na abokinsa Alhaji Nasir. Masu sauraro, wannan tsokaci kenan na kaɗan daga cikin littafin da za mu fara kawo muku, wato Girma Ya Faɗi na Nabilan Silob Antin S&S, littafin da yake cike da dabaibayi, cakwakiya da kuma turka-turka da ban haushi da kuma zazzafar soyayya a ciki. Ga wani tsokacin kuma. A haukace ido da fazi ta rarumo wayar 'yar yawo ta ringa zabgawa Fatima, gashi ba kaya a jikin Fatima. Fatima kuwa ta kasa ma ihu, sai ƙoƙarin kare kanta take yi. Shi kwa tsohon na Jadu Alhaji Hamza saurin zura kaya yayi a jikinsa, kana ya fara ƙoƙarin ƙwatar Fatima a hannun Zai. Ya riƙe Zai ɗin a jikinsa yana faɗin, "Ke me haka? Sai ka ce wata 'yar cikin ki zaki ringa zane ta? Mahaukaciya ce ke?" Zai ta ƙwace jikinta ranta a ɓace, ta dube shi ta ce, "Kada ka ƙara taɓa jikina malam, aikin banza, kazami, macuci, mayaudari, ka fitar min a gidana. Kuma in dai akan na da kitima ne, wallahi bata ga komai ba, tunda ta zama maci amana, ita ma sai na mata illa a jikinta a yau." Ya nuna ta da yatsa, "Aiko baki isa ba, ba inda zan je da ita, zan fita, ba zan barki ki kashe yar mutane ba." Kafin ka ce kwabo, Fatima ta zura doguwar rigarta ta yi ɗakin ta, dama komai nata akwati yake, ta haɗa komai ta fito falon da kaya a hannunta tana hawaye, ta ce da Zai, "Ba sai kin kore ni ba, gara na kori kaina. Na san kin tsane ni, ki yafe min, kin mun komai, amma a yaushe dan ya haɗa mu zan tafi."
Zai tana zaune akan doguwar kujera, zuciyarta na bugawa. Wani haushin kalamin Fatiman ta ji a ranta, ta ɗago idan ta jajir, ta yi mata kallon banza, ta ce, "To na ji makira, sai ki bi dadiran naki. Ai ban san kwartanci kuke yi ba sai yau. Na yi nadamar yarda da ke a baya, ban zaci gaskiya Libna ke gaya min ba sai yau. Ki je ke da Allah, cutar da kika yi min, munafuka, jibe kika marta Allah. Ai dama tun da kika ci amanar iyayenki, ta waye ma ba za ki ci ba."